Tusamma aulatul fakara fa barga mina masu bara a ƙofar hatimi kubra mu bi fata mu bi failani. Fana fara da bismillah, na zo na biya da hamdallah, salatu ma'assalamillah bisa da a Rasulallah abin zaɓe na rahamani, da aliha sahabbansa, kaza zuriya da matansa, da masu biyan addinansa, da dukkan masu begensa, ga dukkan masu imani. Ina roƙonka ya Rabbi, mudini na a ya hasbi, ka sa haske cikin kalbi, ka ban ikon yabon kurbe mu mai kauli Tijjani. Ala ya sahibul fasi, a mai karamai ala rasin, ala ya shekul kurasi, ka dubo zuciyar kasin ta haska ka da nurani. Ka ban maradinka ya kudubu, a ya shehi kawo jazabu, ga zati naka ya hibbu, ka sani in zo cikin sahabu wa'anda ka bin ka Tijjani. A domin Rabbi ya baka yawan falala yake beka da katamul auliya wa duka, fa ba khatami a bayanka da zai cika ali irfani. Fa kai ne fata mu ba shakka, a sai kuma talikai duka, fa babu fa wanda ya san ka, fa sai mu fa tarika kanka Habibullahi Adanani. Karamomin ka na da yawa da ba su kidayuwa a yawa, da ba ni iya sani niwa, a domin na ji kan da yawa su kan di wata ya kasani. Fa wanda ya gan karan juma'a daren lislaini na jima'a, masoya sai da duka sa'a ya samu shiga cikin jama'a su je jannatul ruwani. Salatil fatahi an baka da jauharati kamal duka, kaza asma'u maulaka, Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani. Yana a cikin karamunka a ya shehin mu an baka, ka ceci mutan zamaninka, gare su hisabi babu duka, mu je jannatir hamani. Fakarni guda fa an baka, 80 shekarun ranka, daɗi 20 a bayanka, a shehi na yi roƙonka ka sani cikin su ikuwani. Kazalika mun ji an yi faɗi gare ka shehi faltiburin kamali Bilali an ka faɗi, kamar kuma yadda an ka faɗi ga mai milki Sulaimani. Fadarka da ma ya hattani fa'in anta Tijjani, abin fani fa ga Jailani, mutanen nasa zamani fa kai kuma kullu a zamani. A don haka auliyawu duka suka yi wasun kuyogunka, suna neman fayulenka, fa nima na fake gunka na san maraɗi ga failani. Izan aka taru ran ma'ashar, a rannan za ka hau mumbar, kana kamshi kamar ambar, kana haske kamar na Badar, ana nuno ka Tijjani. Muna nan du a damarka, ana nuni gare mu duka, ana ce shugaban mu duka a nan duniya fa mu duka waliyallahi Tijjani. Da mu mabiyarka mun samu, wake da uba kamar namu, darika ba kamar namu, ina wurdi kamar namu, fa babu kamar ka Tijjani. Tijjani, Tijani ka kama hannunmu, ka kai ga Rasulu manzonmu, ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulanmu shadidul kaharu rahamani. Ka roki Rasulu kakanka ya lamunce wa ‘ya'yanka, kazalika hajokinka su san fatahi a dominka, su samu mukamu irfani. Kalamun cewa mabiyarka su san yarda ta kakanka, faɗika su samu cetonka, kazalika du masowanka su san mutuwa da imani. Izan sun je makwancinsu, kamar sun je gidajensu, fa ba asi a kowarsu, Rasulallahi zai je su ya ba su jawabi ikani. Izan aka tashi ran tashi, da annuri suke tashi, su je hasken suna tashi, suna tafiya kamar mashi fa ko kuwa maka dairani. Su je su gurin siraɗi ko su ketare lamfatun na jiko kamar doki izan ya sako, fa ko kuwa ma aka fara ko su je su ga darar ruwa ne. Izan aka zo biyar bashi, su san inuwa ta al'arshi, su zanna kashin ta ba tashi, fa sai hasken su ke tashi a domin sun bi Tijjani. Anan su ba a neman su, izan kuma an ka neme su, tala za ya fanshe su.
Fa ba a tabin ibadunsu, walakin farar rahamani, su gangara darar ruwani, su sha kazin wakizani, da sun sha babu zama'ani, su je su ga babu rayyani a tare da Shehu Tijjani, su san aljanna sai ni'ima a tare da sayyidul lu'uma, Rasulallahi mai rahama, a tare da wanda ya yi hatama ga ahalillahi Tijjani. Ala ya Shehu Tijjani, ala ya hatama irfani, izan ka zo ga huzubani, na masu biyar ka sanya ni na a cikin su Tijjani. A domin ni ina son ka, ina kaunar maso'anka, da dukkan yan darikanka, na so in ji zancenka, na'am ya Shehu Tijjani. Ala ya Shehu dubo ni, ka sa hannu ka jawo ni, ba komai nawa maimuni, shi kyautata du ya zan hazani a don darajanka Tijjani. Ta'ala na yi roƙonka, a don girman masowanka, wa'anda ka ba su yardanka, a don hatamul waliyanka, imamun nasu Tijjani, a don darajan sahabbansa, da dukkan wanda ke binsa, kazalika du da mai sonsa, da masu biyan darikansa, ka bani kamali irfani. Ta'ala jalla na yi bara, bisa maƙiya ka ban nasara, ka arzukutan yawan shukura, ka ban hakuri bisa kadara a domin Shehu Tijjani, na tsira ga dukka mai sharri, kazalika kulli jilairi, mutum ne ko kuma gairi, ta'ala jalla ban hairi a domin Shehu Tijjani, kiyaye du masowana da dangi har iyalaina, kaza ka kiyaye jiraina, ka ba ta nufin aduwaina a domin Shehu Tijjani. Ina roƙonka ya Allah, a don darajan Rasulallah, ka bani abun biki jalla, ka sauƙaƙe daukacin illa bijayi Shehu Tijjani, ka bani abun biyar bashi, na yin ahadi da ba fashin, ibaduna in bar fashi, izan kuma jalla ne fashi, ka ban ajali da gufurani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Insha Allah.